Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. To, labarin Niger da abin da ya shafi sauran ƙasashenmu da har alaƙar Niger da ƙasar Amurka. Firayim Minista namu na Niger ya yi bayani a cikin shahararren jaridan Amurka da ake kira Washington Post, ya ƙara bayyana sababin da Niger ta kori
sojawan Amurka.
Ke a taƙaice dai sababi guda biyu ne. Na farkon shi ya ce lokacin da mataimakiyar sakataren alaƙa da Afirka da Amurka, ita Secretary Molly Phee, da ta zo cikin gidanmu Niger, sai ta ma Niger wata barazana na cewa wai su ne za su ce ma Niger da suwa za su yi alaƙa. Kuma in Niger wai bata ji maganan nan ba, su za su sa ma Niger takunkumi da sauransu. Wannan abin ya faru ne a taro zama da aka yi tsakanin Prime Minister da manyan sojoji namu na Niger. Idan kuna tune, a watan Maris da ya huce, wanda babban tawagan Amurka ta zo ta zamna. Kahin shi an yi wani zama shi ma a can Disamba, lokacin da ita kanta Secretary Molly Phee ta zo da tawaganta suka zamna da shi Prime Minister, suka yi maganan ya ne za a yi a tahi da harkan Niger kuma da harkan musamman ma sojawansu da suke nan. Zaman sojawan Amurka a Niger kamata yi a ce zama ne da suke suna taimaka ma Niger don ta yaƙi ta'addanci. Amma Prime Minister ya ce ta yaya ne sojojin Amurka suna nan sun yi guda 1000, kuma suna da babban wurin zama wanda kayan yaƙi da kayan taimaka ma sojawa babu irin wanda ba su da. To ya ne kullum idan an yi hari a Niger, sojojin Amurka ba su taɓa taimaka ma Niger ba? Ya ce ta yaya ne kenan kuna zaune a ƙasarmu da sunan kuna taimaka ma sojawanmu amma ba ku yin komi? Cikin meeting da suka yi na watan Maris, Secretary Phee da ta zo, Prime Minister ya tambayi General Modi a gabanta ita Molly Phee, ya ce wai ya ma san da sojawa nawa ne na Amurka a cikin Niger? Sai Modi ya ce gaskiya bai sani ba. To shi kuma Prime Minister sai ya kalle ta, Secretary Phee, ya ce mata, to wai wannan abun akwai hankali? Prime Minister ya ƙara maimaitawa a cikin jaridan ya ce 'yan Niger ba su ɗauki Amurka ba maƙiyansu. Amurka su ne suka yi laihi da wai su ne za su ce ma Niger da wa za su yi mu'amala kuma da wa za su yi tahiya. Har cikin taron ta tuhumi Niger wai da ta saida ma Iran uranium wai a ɓoye. Kuma Niger dole ta cire alaƙanta da ƙasar Rasha kuma da ƙasar Iran. Kuma idan Niger ba ta ji ba, Amurka ta ce za ta sa mata takunkumi. Prime Minister cikin taron ya ce ya kalli ita Secretary Phee ya ce mata abin nan da kuke yi akwai raini a cikin shi. Ta ya ne za ku shigo cikin ƙasarmu kuma ku zage mu? Wannan abu biyu su ne da suka sa Niger ta ce ma Amurka ta kwashe sojawanta ta tahi, amma kuma Prime Minister ya tabbatar ma da Amurka da cewa mu har yau Niger da Amurka muna so a ci gaba da alaƙa na diplomasiya da na harkan kasuwanci. Prime Minister ya ce Niger 'yan kasuwa take buƙata wanda za su zo daga ƙasar Amurka. Muna da uranium, muna da mai, muna da abubuwa da yawa wanda za a iya kasuwanci, ba sojawa ba wanda suna zama ba su da amfani. Sannan kuma na nashi gefen mun gani shahararren mai nuna son Afirka nan, shahararre cikin social media, musamman ɗan asalin Benin wanda sunan shi Kemi Seba. Ya yi wani bidiyo jiya wai ya yi maganan cewa bai ji daɗin abin da yake faruwa ba tsakanin Niger da Benin. To ba wanda ya ji daɗin wani abun, har a ciki ya ɗan kawo shawarwari kuma ya ma wai General Tchiani shawarar da cewa ya kamata daga gefen Niger a samu wanda za a aiko su zo su zamna su sasanta. Ya ce shi in ma abun ya kamata ya shiga tsakiya, shi ya shiga tsakiya don a yi shawara tsakanin Niger da Benin a sasanta. To ba laifi ba ne shawara, amma laihin magana ana abu biyu ne. Shi Kemi Seba ba ɗan siyasa ba ne, ba mutum ba ne, ni dai gaskiya a ganina, wanda maganar shi take da wani tasiri a tahiyan rayuwar diplomasiya ko kuma a tahiyan siyasa ko a Niger ko a Benin. Kemi Seba ne Faransa tana ganin shi makiya, kuma Faransa ita ce take sa Talon yana yin wannan abubuwan. Kenan ta ne shi Kemi Seba zai zo ya ce wai shi ya shiga tsakiya a zaman shi? Shiwa yana ƙoƙarin shi, yana nuna son Afirkan shi, yana son Afirka ta hita. Amma dai Niger, masha Allah, tana da manyan mutane, manyan 'yan siyasa, manyan masu ilimi, wanda in ana so a yi shawara su za su ta yi su aika, ba Kemi Seba ba. Mun gani kuma Niger da ta hiddo bayani ta ce Duka kayan kasuwancinta da suke sauka a port ɗin Benin, kar mu manta da cewa tun da aka sama Nijar takunkumi a Lome ne Togo Nijar take sauke duka kayan kasuwancinta. To Nijar ta ce ta hana duka wata motan jigila mai namban Benin ta ɗauki kayan Nijar. Bayanin nan ya ce in tsanani ya yi tsanani da cewa akwai kaya sosai da yawa wanda jigilansu ana buƙatar motoci da yawa, to motoci masu namban Ghana ko Burkina Faso ko Mali suna iya yin wannan jigilan. Wannan shine cikin gaugawa rahoto masu mahimmanci da na kawo muku na ƙasashenmu. Sai mu haɗu da ku a wasu bidiyo daban kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.